Barkanmu da zuwa kashi na biyu a cikin wannan course na 3D modeling ƙarƙashin Engausa Academy. Wanda a wannan kashi zan yi bayani akan interface da kuma workspace. Interface na shi kanshi kenan Blender, kowane gab, kowane ɓangare mai sunan shi, me yake nufi, me ake amfani da shi. Zan yi bayani akan duk wani ɓangare da muke da su a cikin interface ɗin da mai aikin su. So Blender cikin shi yana da faɗi sosai. So abubuwan da muke buƙata as a beginner a cikin wannan course su kaɗai za mu mai da hankali focus na kai, ba wani abin da ba mu buƙata cikin course ba za mu yi bayani akan shi dogo ba. So za mu yi bayani akan abin da muke buƙata da abin da kowane beginner ya kamata ya sani a cikin wannan interface ɗin. So wannan shine yadda da mun buɗe Blender za mu gansa. Ga wani splash screen a gaban mu, ana kiran shi da splash screen, wanda za mu ga da wani hoto a jikin nan gurin. Sannan ga version ɗin Blender. Duk Blender da suka yi updating na sabon version suna canja nau'in splash screen ɗin nan. Yanzu kamar wannan Blender version 3.3.1, splash ɗinta ya zo haka. Idan taka Blender 2 ce, splash ɗinta zai bambanta. So karka damu da kowane kalan version Blender kake amfani, in ya sabon version ne za ka iya following ɗina a wannan, tunda yanzu ma akwai Blender 3.4, wanda akwai irin da ne amfani da wannan Blender. A jikin splash screen nan za mu ga muna da wasu ɓangarori a jikin nan gurin. General, wajen buɗe general aiki, sai 2D, two dimension project in za ka yi aiki 2D. Sannan muna da sculpting mode, ɓangaren mole-mole kenan da gine-gine da sassaƙe-sassaƙe. Sai VFX, in za ka yi visual effect, sai kuma video editing, wanda Blender software ne wanda yake ɗauke da abubuwa da yawa da dama da dama. Sai sa za ka ce Blender duniya ce. Blender kamar duniya da aka take, saboda kowa in ya shiga cikin Blender da abin da takama zai je kai shi. Wani zai tafi harkar 3D modeling ne, wani zai je harkar animation ne, wani zai je harkar 2D ne, wani sculpting yake, wani VFX yake, wani video editing yake, wanda dukkan wani abubuwan da Blender take kunshe da su akwai software wanda suka keɓanta akan wani aiki. Misali kamar 2D, muna da irin su OpenToonz da Moho, wanda softwares ne da ake amfani wajen yin zallar 2D. Blender yana da 2D a nan. Kamar sculpting, akwai software na Amazon, suna da ZBrush, wanda ana amfani da shi ne wajen sculpting. Kamar VFX, akwai irin su Adobe, akwai irin su Unreal Engine. Kamar su video editing, akwai irin su Adobe Premiere Pro da su Filmora da sauransu ne. To duk wannan Blender abin take da su a nan gurin, akwai softwares wanda suke masu zaman kansu wanda suke irin wannan aikin, wanda Blender ya haɗe sai dunkule su baki ɗaya kenan su. To sai sa Blender yana da faɗi sosai, sai dai gwargwadon field ɗin da ka ɗauka sai ka hau kan shi sai ka yi nisa. Ba zai iya zama na ka shiga duka wannan part ɗin ka ce zaka kana 2D, kana sculpting, kana VFX, kana video editing, wanda zai zama bare ka kware akan duka wannan ɓangaren ba, sai dai ka samu kwalli ɗaya kai tafiya mai nisa akan shi. So nisan da ka buɗe Blender za ka gan shi, in ka clicking a gefe zai fi shi zai koma kan general. So in kana buƙatar shi, ka clicking akan Blender icon ɗin nan, splash screen zai dawo. So bana buƙatar shi. In na clicking a gefe ya maida ni kan general. Ina amfani da mouse yanzu a hannuna, wanda simple basic mouse ne da yake da left click, right click da kuma scroll wheel. Wannan shine mouse ɗin da ya kamata kana amfani da Blender, ya kamata dole ko da laptop kake amfani ka samu mouse ka soka a jikinta. Mostly graphic designers ma suna amfani da mouse, saboda ko da nake amfani da laptop ina yawo da mouse ko a jakata ce, idan aiki tashi ina soka shi a cikin laptop sai na aiki da shi. So ka samu simple mouse mai left click, right click da scroll wheel, wanda shine zai baka sauƙi wajen navigation a cikin Blender. Sannan akwai keyboard wanda yake da numpad, akwai wanda ba shi da numpad, wanda mostly Blender ana amfani da keyboard ne wajen navigation a Blender. Da command ma yawanci keyboard ne, da shortcut ma yawanci keyboard ne. So idan laptop ɗinka yana da numpad, no problem, za ka yi aiki da numpad. Idan laptop ɗinka ba shi da numpad, zan nuna mana cewa mu canza setting ɗinmu mai aiki ba tare da numpad ba. So akwai setting da nake so mu dan saita kafin mu shiga mu fara aiki, wanda suna ƙarshen edit. Muka click na kan edit, mu shiga preferences, click na kai. Na farko muna da interface. Ƙarƙashin interface za mu ga resolution scale. Resolution scale ɓangare ne da ke ba mu damar mu canja scale ɗin icons ɗinmu da rubutun ma Blender. Wannan ya danganta da dalilai, kamar screen ɗinka idan babba ne, to scale ɗinka ya kamata ya zama na ƙarami ne. To kaga screen ɗinka yana da girma, za ka kuma normal, amma screen ɗinka ya zama ƙarami ne kamar na ƙananan laptop, to kaga idan ka ce za ka bar shi a ƙaramin nan, zai jawo A wajen tsare kiyaye lafiyar ido, za ka yi ƙoƙarin ka ƙara scale ɗinka na resolution. So screen ɗina yana da ɗan girma, amma yadda haka nan ƙara clicking mai da shi 1.03. In ka lura, in nai haka, an gani suna zama rantima rantima. Kana da zabgegen screen, ko ya kai haka za ka gan shi normal. So screen in kai haka kuma, an gani. So goge 1.01, 1.03, enter, ya haka. Sai in tafi gabaki ɗaya gabaki ɗaya, sai na zo kan input, mai click na kan input, emulate numpad. Emulate numpad shine ba mu dama mai amfani da normal numbers ɗinmu na saman keyboard 1 2 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0, maimakon kai amfani da numpad da suke gefen hannunka na dama. So in na click na kan emulate numpad na kashe, amfanin shi ne na 1 zai kai ni front orthographic view, na danna 3 zai kai ni right orthographic view, na danna 7 top orthographic view, na danna 0 zai tafi da ni direct zuwa camera view, wato abin da camera ke gani. So idan na aiki ina so za mu koma kan front view 1, side view 2, side view 3, sorry, top view 7, camera view 0. So wannan yana da matuƙar amfani musamman a 3D model softwares wanda suke da 3D environment kamar haka, duniya haka. To dole kana buƙatar kana aiki ganin gefen, ganin gefen, ganin gefen. To 1370 zai kai ka front, side, left da kuma camera view. Sannan a cikin mouse ɗina ina da left click, ina da right click. Za ka iya zuwa cikin Blender ka canza setting ɗinka, amma ba ma sai mun canza setting ba, saboda yawancin mutane suna amfani da left click wajen selecting, right click wajen ciro options. So left click to select, gashi na selecting wannan cube ɗin da left click, left click to select camera, left click to select, right click kuma options fito, right click options fito, left to select. Sai kuma da scroll wheel a cikin keyboard, a cikin, sorry, a cikin mouse, wanda da shi muke amfani ka danne shi wajen jujjuyawa kaga duniyar nan ta juya, ka juya, ka juya, ka juya, ka kalli sama, ka juya ƙasa. To kana ka zoom in kuma da shi kana marka shi. Kaga kenan muna da damar mu danne scroll wheel mu juya haka, mu kuma scroll din scroll wheel din mouse ɗin mu a murɗa shi, a murza shi, a yi zoom in, a yi gaba, a yi baya. Sai kuma wajen a nan gurin za mu ga mana da abubuwa guda uku a nan gurin, ga ɗaya a nan, ga ɗaya a nan, ga ɗaya a nan, wanda wannan shine normal cube ɗinmu da Blender ko da yaushe idan ka buɗe za ka gan shi. Idan za ka yi aiki za ka iya goge shi ka ɗauko wani. Wannan na gefe kuma ita ce kamera, saboda tana nan gefen. Idan ka kalla ga abin da ke kalla nan, nan shine fuskar kyamara tana kallon nan. To da kayan nan zero, kyamara ka ta kuma tana kallon nan. To misali yanzu in na ɗauke kyamara na ɗan gefe da ita na kata haka, yanzu na kuma a haka ne haka da ita. Misali ina da zero, kaga abin da kyamara take gani, saboda na canja kyamarar direction take. Wannan kuma shine light, abin da ke bamu haske. Ka gama aiki kana buƙatar zaka ba shi haske, zaka ɗauki a aikin naka a hoto, zaka yi rendering ɗin shi, to kana buƙatar ka sa haske, saboda normal idan ka koma render view duhu kawai za ka gani, kamar dare, ba haske. Blender a normal idan ka buɗe shi duhu za ka gani, sai ka clicking akan light ɗinka, ka ba samu light, ka ƙara mata a haske da sauran shi ne zaka ga ka san nau'in hasken da kake so da sauransu, shine zaka haska aikin da kai. So kana ƙara manta saboda tuna a za ka yi amfani da numbers ɗinka, tunda mun riga mun emulating numpad. Za ka danna 1 front view, front orthographic view, 3 right orthographic view, 7 top orthographic view, 0 camera view, 1 front orthographic view. Idan kuma na son koma a nan front orthographic view, yana na control 1 zai kai ni back orthographic view. Kaga 1 front orthographic view, control 1 back orthographic view. Ina ce 3 right orthographic view, na ce control 3 ya kuma left orthographic view, 7 top orthographic view, control 7 bottom orthographic view, na yana 0 kuma camera view. So sannan muna da damar mu ƙara yin wannan aikin ta nan ɓangaren. Wannan ɓangaren ka danne left click za ka dinga iya jujjuyawa. Sannan a ƙasa ga abin zooming, ko ka zooming da scroll wheel, ko ka zo nan gurin ka danne, ko da baka da mouse ka danne left click ka dinga gaba kana baya. Nan kuma wajen jujjuyawa, wanda shi ma za ka yi amfani da shift ka danne scroll wheel a jikin keyboard kai haka a jikin mouse. So in ka danne shift ka danne scroll wheel a jikin mouse kai haka, Ko ka ta nan gurin kai haka. Wannan kuma camera view ne, da ka yi clicking akan shi ko baka danna zero ba, zai kuma camera view. Wannan kuma shine kai switching ya koma orthographic view, wanda shi ma ɗin hotkey ɗin shi shine 5. Idan kai switching ya tashi daga perspective view zai koma orthographic view. To ba wai lallai sai front da side ba, kawai zai zama perspective orthographic view. Aikin ka ya zama a lokaci da cube ɗin nan ga irin kalan da nake masa na gan shi haka, wanda in na clicking a nan ya koma normal tsari na wannan cube ɗin. Sannan idan muka kalli nan gurin, ga mu da wani ɗan abu a cikin nan gurin, wanda shine 3D cursor ɗin mu. Duk inda wani 3D cursor ɗin yake, idan ka ƙara object a nan zai zo. Misali, shift ka danna right click, kai click na duk inda kake so 3D cursor ɗin ka ya koma. Ina so dan ƙara sabon object amma a saman cube ɗin nan, so na shift right click ne, click a nan, shift A, cube, cube ya zo a saman nan. Shift right click a nan, in je kan add, danna mesh cube, na ƙara mesh. An gani? To delete, in za ka yi delete naka danna X a jikin keyboard, za ga delete, ka danna X delete, clicking X delete. Muna da control Z to undo, kamar yake a normal software muna da control shift Z to redo, control Z to undo, control shift Z to redo. To control shift Z da control Z da cube ɗina. So idan ka shiga cikin Blender karan farko ka so ka motsa cube ɗinka, zaka ta motsa ka ce, "Ah, ya na ga ƙin motsa ne, ta yana ran shi?" Kana ta selecting, kana taka click click click, ka ji shiru. So ba za ka yi ka motsa shi taka direct ba, dole akwai kuma ɗin da ya kamata ka bashi kafin ka motsa shi. Idan ka click na kan shi, wani amfani da G to grab ka motsa shi, G to grab, ka grab shi from nan to nan. In kai danna G, kawai danna G da ka ba dannewa ba, danna so ɗaya ka ɗaga hannunka. To daga nan ka fara juya mouse ɗinka, za ga normal gashi nan yana motsa. Ka click ajiye shi, G ka da shi nan. Sannan muna da axis a cikin wannan 3D environment ɗin namu. Axis, muna da X axis, Z axis da kuma Y axis. Wannan axis ɗin guda uku su ne wanda muke da su normal a duniya, wanda Z axis shine sama da ƙasa. Za mu ga ina haka, ga wani blue line nan ya fito, ga wani green a nan wanda shine Y axis, ga wani a ja wanda shine X axis. Ina nan 1 na koma front orthographic view, ga ina da blue Z axis ga shi nan, ina da X axis, sannan ina da Y axis. To idan kana so kai grabbing din wannan object, kana so ka motsa wannan abu straight ya sama, to G to grab, Z ka yi selecting axis da kake so tafi, ka kenan yanzu yana sama da ƙasa. G to grab, X gefe da gefe, G to grab, Y axis gaba da baya. So in ka ce G zalla normal, za ka zaɓen axis ka ce X. So sai kuma misali za ka ƙara ma object ɗinka girma, muna da S to scale, ƙara girma. Gashi nan kana danna S aka ja S X, ka ƙara shi on X axis, S Y on Y axis, S Z on Z axis. Sannan kuma da rotate. Rotate shine mu juya abu mu lankwasa shi. To R to rotate anyhow, RX ka yi selecting na axis, RY, RY axis, RZ. An gani aka juya abu haka. Misali bari goge wannan, ka yi adding ɗin plane, ga plane na kashi, ina son juya shi ya dinga kallo na a tsaye. So ga garin juya shi RX, to in juya shi kuma da tsaye, kaga zai zama 90 degree ne. To RX kawai ka rubuta 90 degree a cikin keyboard ɗinka, 90, enter, kaga juya tsaye. So ka danna misali S to scale, ka danna 3, ka zaɓi specific size da kake so zama 3 meter kenan, click, ka yi apply ɗin shi haka. So za ka iya amfani da wannan panel ɗin na gefen nan wajen yin wannan ayyukan. Misali box select shi yake ba mu damar selecting normal kamar haka, wanda za ka danna left click kai haka. Muna da na ƙasa 3D cursor, maimakon ka danna shift right click, za ka iya clicking akan 3D cursor ka ajiye shi inda kake so. Muna da na ƙasa move on Y, on Z axis, on X, ko kuma ka danne tsakiyar nan kawai ka move ɗin shi anyhow. Muna da rotate, ka rotating ɗin shi on Z axis, on X, on Y, ko kuma ka juya shi kawai aka direct a manual anyhow. Muna da scale, aka scale na object, ka zaɓe wani specific axis ka scale ɗin shi on X ko on Z or on Y.
To, duk sanda ka yi aiki, muna da moving, wannan shine complete komai da komai. Za ka yi scaling, za ka yi rotating, za ka yi moving da sauransu. So wannan shine hanya da ake amfani wajen navigation a cikin Blender, yace za ka dinga sassarrafa aikin naka. Na danna A to select everything, nan ya danna delete a cikin keyboard. So 3D cursor ina yana makala sama na, ina son da shi asalin inda yake. To dan yanzu akan object, snap, sai ce cursor to the world origin, click, cursor ina koma tsakiyar duniya, an gani? So shift A, ina ƙara cube, ya zuwa nan. So ba na amfani da wannan panel ɗin aiki, kuma ba na mai amfani da shi ba. Zan yi amfani ne da hotkey da suke cikin keyboard. So mu koma kan box select, mu clicking akai, ya zama haka. So in mun tashi ina aiki, zan matsar da barin ce G to grab, S to scale, R to rotate da sauransu, wanda idan muka zo kan exercise mu za a ga na yi amfani da wannan sosai. Sannan kar ka damu ko da ba ka taɓa amfani da kwamfuta ba, duk sanda zan yi wani aiki, duk sanda zan yi wani abu, zan faɗe shi da bakina da kyau, sai ka ji shi. To za ka yi ina normal ba tare da wani problem ba.